الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد النبي الأواب تاج العز والكرم محمد هبة الأعلى إلى العالم كلها. إلهي فسلي صلاة مقرونة بالصلاة والسلام والرحمة على من أزكاك من قبل التزكية. يا إله العالمين فصل وسلم على صراطك الكريم الذي لا أحد يغير طريقته أبدا. اللهم فصل وسلم على مركز ثقافة النبوة والرسالة محمد أحمد نبي نجيل نبيل آكل نبيل لبيب محمد. يا أرحم الراحمين، ولا تزل ولا نزال أو ولا نزال نسألك الصلاة سرمدا على حبيبك الأعلى الذي ما أقرنت شيئا به ولا تقرن شيئا به أبدا. إله العالمين فصل وسلم على وتد الخلق أني أمير من آمن الله به وآمن الله النبي أعلى الأعالي الذي لا يسنيه أحد عند الله ولا لنا الخلق له مثالي. فذاك تربية الأعلى النبي الأواب من استحق بالصلاة والسلام. حبيبنا الذي نخجل عن تسمية اسمه خلا كمحمد إلا أن نقول سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله. اللهم صل عليه وعلى آله ما دام هو أحمد. إلهي فصل وسلم على حبيبنا محمد ما دام الله هو الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. أرحم الراحمين فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين kai ta salati bisa mafi girman masu girma wanda ka girmama shi da abubuwan da baka girmama wani ɗaya da shi ba a cikin halitta gaba ɗaya. Shi ne annabin da izo a ƙarshe. Ana masa laƙabi da manzan annabawa, karkace annabin annabawa, annabtaka tana da ƙaidi. Duk annabi annabi matsayinsa kenan, manzo duk manzo annabi ne, amma ba duk annabi ba ne manzo. To shi su annabawa ne, kaga ya haura shi manzo, ya haura su manzo ne, to shi manzo ne na annabawa. Haka kuma manzo ne wajen manzanni. Su manzannin akwai manzanninsu, manzanni akwai manzansu guda ɗaya, shine manzan Allah ɗan aikinsu. Don Ƙur'ani da manzan ya yi kiransa, wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun. Can ta yi wa iza akhadha Allahu nabiyina annabawa, ko sai ka ta wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, can sai ka ta wa iza Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum wa, kaga su annabawa shi kuma manzo. Mafi girma da Allah ya dora shi akan mala'iku, kamar ya mai girma ake wa hidima, na ƙasa shi yake hidima. Da haka Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Anan kuma sai ce masa annabiyu, bai ce masa ar-rasulu ba. Ma'ana saboda wa ma min rasulin illa an yakuna nabiyya, babu wani manzo sai ya kasance annabi, shi ma annabi. Shugaban dukkan wanda ba Allah ba, duk wanda yake shugaban ka shi yake baka, kai kuma karɓa kake. Shi ne dalilin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Manzon Allah ya zama jin kai ne ga dukkan wanda ba Allah ba, kowa karɓa yake hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai zama shi kuma rahama ce wajen Ubangiji. In anan sai a ce masa rahamatul muhudatu, rahama da dukkan wanda ba Allah ba yake shirya da ita. A can kuma sai a ce rahamatul ainur rahamati, Ainihin rahama wanda shi kaɗai ake kiran rahama. Ya ba za a ce Allah rahama ba? A'a, Allah ai mahaliccin rahama ne. Allah mahaliccin rahama ne, ba zai tasiri da abin da ya halitta ba. To waye rahamar? Shi ne annabi. Ta ya zama rahama? I duk abin da zaka faɗa haram ne in ba karantarwar annabi. Duk abin da zaka aikata haram ne in babu nunin annabi. Duk abin da zaka yi wahala ne in babu nunin annabi. Duk abin da zaka faɗa surutun zance ne in babu karantarwar annabi. In ya zama annabi ne ya aikata, ya zama ibada. In annabi ne ya faɗa, ya zama ilimi. In annabi ne ya nuna, ya zama sunna. Haka sai zama wa rahamar kowa. Har ci da sha, ai da ka ci haram wanda ka zauna baka ci ba. To ta ya haram ki zama halal? Da Annabi Muhammad. A kamar ya to a ci abin da babu yanka, ko ka ci noman wani ba naka ba, ka zakiyo matar da ba taka ba, ko ka wanda wuce ba naka ba, ka zo kan ai duk abin da zaka yi gashi nan ya tsara mana. Shi ake ce masa makarantar annabawa da manzanni. Ya aka yi zama da annaba da manzanni? Babu su lokaci ba, a'a, ba biya masa karatu yayi ba. Ma'ana duk abin da ka gani a addinin su sai kamar koyi suke da na annabi. Shi dama ya zo ne ta ibu istu li utammima makarimal akhlaqi, an aiko ni in cika dan in cika kyawawan ɗabi'u. Kowane addini an zo sai ga ai annabin ya tafi bai kare ba, wannan an dora an da ba a kare ba, wannan an dora an da ba a kare ba. Waye zai cika? Ana jiran uban baiwa. In ya zo sai ya cika kowane gurbi, kowane gurbi, kowane gurbi, kowane gurbi, sai ki tashi cif. Da haka kowane annabi an tambaye sai ce babbansa, shugabansa, ogansa shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka kuma gashi da wasu ɗabi'u tsarkaka. Kaga kowane annabi, kowane mutum, kowane halitta tsoronsa ɗaya, tsoronsa gamuwa da Allah. Dukkan mu abin da muke tsoro kenan, yawmul kiyama, ranar da babu gata, babu mai tare maka, babu matsira. Ana tambaye kama ainal mafar, ina magudar take, in zaka gudu gudu, kuma wallahi ba maguda. To wannan ranar ake gudu, ranar da uba ke gudun ɗa, uwa ke gudun ɗa, mata ke gudun mijinta, aboki ke gudun aboki, kowa na gudun kowa. Za a tsaye da kai, za ka zo fardan kai kaɗai tak gaban zati kai bayani. Ranar kuma al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Ranar da baki ba zai magana ba, makaryaci ne baki, sai dai har gabbai ne za su yi magana da me suka aikata. Ko yau ma izin tuhaddisu akhbaraha, ya gabbai za su yi magana bi anna rabbaka awhalaha, Ubangijinka yayi wahayi ga gaban su yi magana. Hannu ce da ni yayi sata ya Ubangiji, kafa ce da ni shege, da ni haura musu katanga. Haka zai ta faɗa gaban bakin makaryaci ya yi kur. Bi anna rabbaka auha laha. Wannan ranar ake tsoro, tunda ka zo Ubangiji ya ci dunu ya tsaya can, ya ce wallahi sai na tambayi manzannin da kansu kun isar. Ta yi wala nas'alanna, wawun isti'inafi ne na farin magana ne. La nas'alanna lamul qasam ce, wallahi tallahi sai na tambayi wala nas'alanna allazina ursila ilaihim, mu da aka turo mana da manzannin sai an tuhume mu, yaya mun ba Allah mun ba annabi. Sai ke bayan wannan wala nas'alanna al-mursalin, wallahi manzannin ma sai na turo, sai na tuhume su sun yi yadda nake so. Ya musu ya Muhammadin Rasulullah. Wannan ranar ake tsoro, babu wankakke, kowa ta kansa ike. To shi in ka ɗauko uban halitta, shi Allah da yake ina hira da abokaina ne dukkan mu almajirai ko dukkan nan mu neman karatu muke so, nake mai magana wacce ƙwaƙwalwa take aiki. Shi abu aka ba mutum da itibari, lura da kuma ilimi. Sai ana faɗar karatu sai ka ji kwakwalwarka ta ɗauka haka yake, haka yake. Kaga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk manzanni kowanne sai ka ji ɗar yake, ni ban san me zan ce da Ubangiji ba. Shi zaka ta ganin annabawa wanda ce Allah ni dai kaga nayi nawa, in sun saba maka kai ka sani.
In tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wannan magana Annabi Isa ne. A al'ummar Annabi ba mai darajar Annabi Isa. Ko akwai? Kun ga annabi ne, manzo ne, ulul azami ne, mai tawaga ne, title ɗinsu ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar ya title ɗinsu, ina nufin rank ɗin. Annabi Muhammadu annabi ne, Annabi Isa annabi ne. Annabi Muhammadu manzo ne, Annabi Isa manzo ne. Annabi Muhammadu ulul azami ne, Annabi Isa ulul azami ne. A ina suka bambanta? Eh, ni mutum ne, kai mutum ne, Buhari mutum ne. Akwai bambanci? Ido na biyu, idan Buhari biyu. A ganin ai a halitta mun yi daidai. A wajen mukami ba, shi shugaban ƙasa ne, ni ko mai tafiya a kan ƙasa da kafa ta ba mai kula ne. Ko ba bambanci? To haka ita kaga wannan annabi manzo ulul azami sun hada a nan. Amma a wajen daraja fa, a wajen daraja wannan shine wakilin Allah, shine Muhammadu Rasulullah. Wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi shahida, wa kafa billahi waliya, habibi Muhammadu Rasulullah. Ya ishe ka a ce ga wakilin Allah. To ta ya aka ce shine wakili ba ga manzannin? Ai ko kalmatu la ilaha illallah ba ta zuwa da wani annabi ba, amma da ba ta zo in ba wakilinsa ba ta ina? A can littafi Allah bai wa kowa ta fara ba. Amma kada an ce maka arrahamatu sai a ce annabi ne kuma sunan Allah ne. Arrahimu sai a ce annabi ne kuma sunan Allah ne. Arrahufu annabi ne kuma sunan Allah ne. Al'alimu annabi ne kuma sunan Allah ne. Almu'ni sunan Allah ne kuma sunan annabi ne. Almajidu sunan Allah ne kuma sunan annabi ne. Almaliku sunan Allah ne kuma sunan annabi. Ya gaji annabi almaliku da to yau kiyama da za ta zo, wa zai zo akan jaki? Akwai? Waye akan doki? Akwai? Wa za a rako? Wa ake takewa baya? Waye? Babu kowa. Sai na kan buraka da mala'iku 70,000. Kuma kowa ya tsaya ina neman sarki ya bashi. Almaliku ya ba wa gurgu, ya ba wa mai kafa, ya ba wa kawo, ya ba wa farfi, ya ba mai hannu, ya ba mara hannu, ya ba malami, ya ba wa jahili, ya ba na tsaye, ya ba wa durkusasshe, ya ba wa manya, ya ba wa yara. Allah saka su gani da khaira. Iza mana a gaban annabi babu mai shi. Da Allah ya kwana ko akwai mai shi? A gaban annabi babu mai shi. A gaban annabi babu mai shi. Babu mai shi. Haka ne za a ce ga kangaren ɗin Ƙur'ani, Malam Abdullahi ba hafizi ba ne? Mai alu an bakin ofin ya zo a gurin sa shi? Babu. Ina ga almajiri ko wasali bai zo ba, bai zo ba farfaru ba. Waye shi a gaban wanda ya rubuta Qur'ani? Babu. Za ka halitta muke gaban annabi. Shi sa Allah ya ta yau bai yadda Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum, sai ta ala ilma lana. Wallahi ba abin da muka sani illa ma Allah da sai abin da gaya mana. To Allah yana da sani, Allah ai shine babbugarin ilimi. To waye mai ilimi? Wanda Allah isanar ilimi, to ya fi kowa ilimi. Siffar ilimin almajiri tana irin siffa da ilimin ubangijinsa. A siffar ilimin almajiri tana siffa da ilimin malami. Idan ka ji karatun wanda yi karatu gurin wani, daga jin salo uslubi na karatu ka ce wannan shi ya karatun malam malami. Haka ne? Shi sa ba a cewa annabi bai san gaibu ba. A'a, in ka faɗa ɗaya sai a ce ma ya san gaibu saboda 10, saboda 30, saboda 100. Ya za ka ja ka to wai gaya ma akwai Allah? Wa amsa, wai gaya ma akwai Allah? Wai gaya ma wuta? Wai gaya ma aljanna? Wai gaya maka mashahidul kiyama, alamun tashin kiyama? Wai gaya maka? Ka tsaya a nan. Allah zahiri ne? Ko akwai wanda ya gan shi? Akwai wanda ya taba shi? Akwai wanda ya ji muryarsa? Akwai wanda ya san ya yake? Wai gaya ma da shi? Kuma gaibu ne? Kaga Allah ba gaibu ba ne. Kowa yake numfashi ya san akwai Allah. Dan farka ko kallon da kake ka san akwai Allah. Idan batir din ya mutuwa zai caja? Gaya mun bana, ko babu Allah? Abokina, ko yanda kake hadiya, in aka ɗauke shi wa zai zo ma da shi? Daga ina kuma ake samun wannan pipe ɗin ba ruwan baya ɗaukewa? Oh, ka ga ka ɗan kuɗin wa ɗan kwaikwayon kare, ka ga ka gandare mai haka ce za ka yi aure.
Yaushe ka girma? Ya aka yi kasan ka girma? Da ga ni yaro irin ku, kuma tuna sumul, ka gani gebe gebe. Ya aka yi gemen ya fito? Oho. Da yaro saurayi, ka gani tsofai tsofai. Ta ya na tsofe? Oho. Da kai aski sai ga gashi ya fito, a ina ka aji safaya?
Haka yake.
Ashe akwai Allah. To Allah nan da gaya mana, ai mu ba mu gan shi ba. Waye gaya mana shi mai shi? Waye mai shi? Muhammadun Rasulullah. To kaga kenan wannan zaka ce bai san gaibu ba? Wanda zai yi faɗi mahaliccin gaibun, gaibun kuma ba. Masoya Rasulullah. Wannan ake ji da shi. Shi kuma kowa ya je ya karatunsa, amma Allah ce zo in biya maka. A Qur'ani ke sannu ƙuri'uka. Ni zan biya ma, ba za ka manta ba. Illa ma sha Allah. Don ku Allah shine innahu ya alamul jahara wa ma ya khafa. Allah ne ya san abin da yake zahiri, ya san koyayye. Ya zama wani mai cikar igiya ne. Duk abin da annabi ya faɗa, Allah zai ce ni na faɗa, ko za ku ja ni. Aka ce ya ga kai ce i afa tumarunahu. Kuna kokwanton abin da ya gani ne, amma waninsa bai isa ya ganni ba. A'a, sai dai ya yi ƙarya kuma ya kafirta, saboda ya karyata ayar Qur'ani. Ubangiji ya ce la tadrukuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ido baya riskar Ubangiji. Wa kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya ɗarsa a ranka na lamarin Ubangiji, Allah ya saba ne. Wala ya'lamu Allahu illa Allah, wala ya'rifu Allah illa Allah. Ba wanda isan Allah sai Allah. To wannan ake magana annabin nan aka tattara masa matsayai, sai ya kai aka ba shi wani makami na jin daɗi, shine ga Qur'ani ya sauka, ya Rasulullahi, a aiki da shi, kuma ka je ya Rasulullah, duk abin da kai ma ina so. Me sunna? Shi ne abin da annabi ya faɗa ko ya aikata ko aka yi a gabansa ya gani bai hana ba, ita tabbatar. Ba shi ne sunna ba? Ko da wata sunna bayan wannan? To sai aka ce duk abin da ka faɗa yayi daidai, duk abin da ka aikata yayi daidai, kai duk abin da ya burge ka ba ni ina so. Ta ya za ka kai sabo? Dama laifi ai da baki ake, ko da gaɓai, ko kuma ka gani da kanka. To duk wannan an ce an yardan masa, ta ya zai laifi? Ta ya zai laifi? Wannan ya zai ji tsoron kiyama? Tunda ana tsoro ne kada a tuhume mu laifukanmu, sai daga sabon gata ma kai ka ce Allah kaɗan sake kawai ina ta taho ranar nuna ka. Tunda daga Allah ya neman salati, sai dai saran da ce ban ji wanda ake goma. Tunda da Allah na gaishe shi a Qur'ani, nace ban ga kamar wannan ba. Tunda na ga jerin saja'i da idinabi akan girman Muhammadin Rasulullah, to wannan na cire mahula irinsa ba za a yi ba, kuma har abada ba za a yi ba. To ya za ka yi da shi girman sa? Ci a'a, sai dai ji, sai dai gani, sai dai mai kurum na kuma wasu ɗabi'u na Ubangiji duk ya bashi. Na ga Allah ba a tarayya da shi a cikin ɗabi'a, sai kuma wannan daga shi yana tarayya da Allah a cikin waɗansu ɗabi'o'in. An tambayi jin kai sai ka gaina hannun annabi. Komai bata da kai wa manzon Allah da duk izgilin ka, sai annabi ya ma afuwa. Duk fitarcinka, duk wulaƙancin, sai ka same shi ra'ufun rahimun anil jani wa qad yatawaqqafu, ko in ji Malam Abdulrahman Al-Fazazi. Duk sanda mai laifi ya tsaya, sai annabi ya ce to shi ke je ka, an yafe maka. Idan ka toho irin waɗanda suka yi tsiya, suka yi ta'asa, suka yi wulaƙanci a addini, sai ga duk afuwar manzon Allah ce ta mai da su gwaraza a addinin Muhammadu Rasulullah. Da yake hira muke ta yi da ku mai daɗi, sai ka duba kamar Abu Sufyan, ka tuna tsiyar da i. Shi ne fa ummul aba'isin cinna yaƙin Badar. Amma gashi cikakken jarumi na Muhammadu Rasulullah. Ka tuna kamar kan fara. Wallahi sahabbai ne ubangida, iyayen gidanmu ne. Gwadar sahabin annabi duk ya fi gwado.
Wato na sahaban annabi wanda ya zama duk ya fi me muka yi wa annabi, wanda ɗauki baka masa, su fasar kansa ne, abokansa ne, abokan yakinsa ne. Kana ji inda ake musu na bala'i. Ku tuna inda aka yi wa Zaidu bin Dasinna, kwantar da shi aka yi akan dutse fa, aka ɗaga makogwaransa, aka ɗaura wuƙa a nan, aka ce ka ce ina ma annabi ne a nan mu ƙyale ka. Kawai ka ce ina ma annabi ne a nan mu ko mu ƙyale ka. Ya daga kai ta wallahi da annabi kaya ta taɓa gudan annabi, ni kuma na kwanta a ɗaki wanda ai gunduwa gunduwa da ni, ku ga wa annabi ya zana fara sansa. Kai yanzu a soka ma kai wuka sai ta fasa nan, a ce yaya za a kuma bai gama da na daina. Ku turo su. Akan zuwa samu mutum a ɗora hannunsa akan dutse, a ce ya bar annabi ko a datse yan yatsun da katari. Sai dai ce ku datse, wallahi ba zan bar rasulullahi. Wannan sahabban, wannan sahabban, wannan sahabban da mu gajiyar su muke ci muka samu addini sagalan, ba duka, ba zagi, ba kyama, ba habaici, ba komai. Amma su bai ba a yi musu ba? Eh, bai ba a yi musu ba? Sun tsaya kan bin Allah. Duk wani wulakanci an musu, sun daure sun bi Muhammadin Rasulullah. To shi sa in an faɗi cewa sahabi wani ya ba annabi ya zama jarumi, kanka ga laifin sahabin. A'a, kamar mu ne yanzu a cikin mu nan a ce a ai wani annabi ne, da Allah waye ba zai zazzagan ba?
Babu.
To kamar haka annabi ya tashi, suna ganin abokin ya ka ce annabi ne, ƙarfin imani suka ce sun ji sun bi. Da Allah ba su burge mu ba?
Gaskiya.
Eh, a shi ne ai mu iyayenmu ne. Ina ma ruwanka tsakanin fara babanka da babanka?
Babu.
Eh.
Babu.
Ya tsaya sai na tafka miki tarbin nan, ita kuma ta daga langa sunan ka gani, Allah sai na tara ma kanka. Kai kuma kana ɗaki kana so ka fita, me za ka yi? Sai kai sum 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 ka shige. In ta zo, ai ka san babanka ba mutunci, mara mutunci, ka ci to Allah bai isa wai. Me za ka ce? Za ka ce gaskiya ma shi na ruwanka. Ka ma gama ma faɗan ka gobe in Allah ka sa dariya suna shan kokon su da kosan su sun rabu da kai kan sha sha sha. Shi kuma ya ce ka san uwarka ne ba ta da mutunci, ba ta kyautar ba, to ayi haƙuri. Don ubanka ba za ka yi magana don uwarka ce, to zan ɗan je makaranta ne, to tashi ka tafi. Ina ruwanka?
Babu.
Duk wanda ya tsine ma a ciki ka tsine.
Ƙwarai kuwa.
Ko sabon annabi duk na wani.
Gaskiya ne.
Dukkan su. Ku yi haƙuri, gaskiya ɗaci gare ta, amma daɗin bi ne ga mai hankali. Mu nan ba takama muke mu ne da annabi ba, tsakaninmu da annabi ko kilomita nawa ne ma tukun?
Tafa.
Shekara dubu nawa ne tsakaninmu, amma ji muke mun fi kowa kusanci da shi. Ina ga su ga makota makota suke.
Wallahi.
A mafarki muke har mu ga annabi, ina da su da sun kullo za su ga manzan Allah.
Wallahi.
Hari muke muga wanda ya ga annabi, su kuma a sau har kashi har tabawa suke da rasu har a suke wa manzan Allah. Kai kake da bakin magana. Kuma an gaya maka sahabbai wankakku ne? A'a, ba an ce maka ba sa sabo ba. Wankakken gashi nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ko suna yi Allah ya musu afwa, kuma babban afwa a Qur'ani Allah ke tarantsuwa laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'atil usri. Irin wannan zaka taji an su ne isa su suka isa su aka ƙyale su, duk daraja an gama an ba su. Kai kuma shashashan banza da ba wala Allah da kai za a tusa, za a rinka iza wutar jahannama ma ta tashi sosai a tura ka. A ai dama ba mutane ba ne ku makamashin ta taka wuqudu hannasu wal hijara, makamashin wutar jahannama su mutane ne da duwar wasu. Kan ku ga na ce ban sa kaina a ciki ba, ya na dan fare da annabi ba zan ba ta tuna haka ba. Allah ta yi ana inda zanna abdi bi, ina nan inda bawa na izace ni, mu zata mu za mu tashi da manzon Allah. Kuma ta yi ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, ku roki Allah kuna masu kankancewa da ya amsa. Lalle muna ɗaukar da annabi, ba abin da zai raba mu da shi. To irin wa'annan ne sai kaga wani sahabin sai ga kan ɗabi'ar annabi ne yi misaltar da shi, kamar uban gidan namu sai na Umar bin Khattab.
Ku tuno shi a jahiliya, ɗan kokawa ne ba. Ku tuno? Restala ɗan kokawa, ɗan kokawa ne. Su ne ‘yan tattalin ‘yan bana bakon kafarai, wanda ake zama a nan za a yi shaye-shaye, a yi a yi tsiyako, amma ƙarshe yanzu gashi ya zama ɗan aljanna. A aljannan ma headmaster.
Ƙwarai kuwa, siraju ahlul janna.
An to me faɗa? Haka annabi ta ilau kana nabiyan ba'adi la kana Umar. Da wani annabi a baya na da Sayyidina Umar ne. Wa Umaru, kun ga Umaru sirajun min ahlil jannati, fitila ce shi daga mutanen gidan aljanna. Me ya musuluntar da shi? Kan ɗabi'a ta Muhammadin Rasulullah. Ina sayyidina Khalid bin Walid? Ka tuna fagen famar da da Uhud yanda i wahalar da musulmai. Ko? Amma a ƙarshe ya zama asadullahi wa asadun rasuli. Ya zama dalilin buɗe birane da yawa da aka fa tutar musulunci. Saboda me? Saboda kyakkyawan ɗabi'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya kyara. Manzon Allah baya tsangwama. Manzon Allah baya kora. Manzon Allah baya girman kai. Manzon Allah baya zagi. Manzon Allah baya habaici. Manzon Allah baya tsaki. Ballantana ma yayi zagi. Manzon Allah baya duka. Manzon Allah baya hankitar wani. Manzon Allah baya irin ya watsar da mutum ya kare shi sam sam. Ba ɗabi'ar annabi ba. Ɗabi'ar rarrashi, ya fi uwa wajen rarrashi, ya fi uba wajen jin kai, ya fi sarki wajen kyauta, ya fi kuma malami wajen iya karantarwa. Wanda ban Ubangiji ne da ba ƙaya, babu gargada, ɗoɗar yake riƙe bayi har ga Allah. Wannan annabin shi ne wankakke yawmul qiyamati.
Tabbas.
Za ga annabawa da manzannin ma namu shi suke jira itashi ya ba su, shi yake su suke jira ya zo ya faɗa, shi suke jira ya yi a yi. Allah shi ke jira ya zo ibada ceto, shi ake jira aljannar ya buɗe, shi ake jira itaka a shiga, shi ake jira ya zauna a zauna, shi ake jira ya rufe mu rufe, shi ake jira itara mu taru, shi muke jira i nuna mu kalla, shi muke jira i faɗa mu faɗu, shi muke jira i biya mu mu ji. Uban gidanmu, uban kowa, Muhammadin Rasulullah. Irin wannan ɗabi'ance, a al'adance, a karamce, irin annabi ne babu. Shi yasa mai hankali in yayi kacibir da manzon Allah to mutu ka raba, mu kuma ko mutuwar haka za ta ki rabawa. Mutu ka raba ake da manzon Allah. Tunda ka ji cewa ake in ka faɗe shi lada, in ka bi shi daraja, ka yi da shi Allah yi da kai, ka ƙyale shi kuma Allah ya ƙyale ka, ka so shi Allah ya so ka. Shi kuma sakamakon san annabi, shi san annabi yana da wani specific lada da ake baka. Shi ne duk masoyin annabi aljanna Allah yake sa shi. Shi ne ke cewa jaza'u mudi'ihi harirun wa jannatun, fada qawla kuffarin asabathu jinnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun, aghasa bihi Allahu alwara wa huwa muzinatun, tarawi sada aw zillatun tatafayyahu. Sakamakon mai san manzon Allah, harirun a bashi hurul aini, wa jannatin a zaunar da shi a gidan aljanna. Fada a ƙaula kuffarin, ka ƙale faɗin dukkan wani makiyin annabi, malam ka so annabi kaji. Fa ma huwa illa min jahannama junnatun. In ka duba annabi garkuwa ne shi ga barin shiga wutar jahannama. A gasa bihi Allahul wara, da shi Allah ite maki talikai. Fa huwa muzinatun, annabi girgije ne, turawis sada da ike kosar da mai tsananin kishi. Au zillatun, annabi ka ce mari inuwa ne ta tafayyau da ya bazu a ko'ina a ƙarƙashin inuwan ne duk gamu nan. Kan da bakadire ina nan, ba Tijjane na nan, ba shazale ina nan, ba aruse yana nan, wanda ma ba ɗariƙar yana nan, duk wanda indiya da la ilaha illallah yana nan. Shi sa ake cewa zagin juna jahilci, wauta ce. Bai kamata ba ka buɗe baki ka zagi wanda in imani da Allah da Muhammadu Rasulullahi kan me? Kawai dan baya ɗariƙa ka ai kai ma ba ka tasa, kowa ya tasa ba me a ciki? Ka riƙa matar ka riƙa tawa, ni ban ga laifi a ciki ba. Ko ba haka ba ne? Kowa ya riƙe, dukkan mu ba musulmai ba ne.
A kiyama bai za a tambaye mu imani da Muhammadu Rasulullah. Allah za a tambaye mu da annabin mu da littafin mu da alƙiblar mu da me muka yi. Duk abin da kai na kyautata tsakaninka da Allah, Allah ya baka lada. Amma abin da ba a ce ma dole ba, bai kai ka akan tsakanin ga aibata wanda yake da kadari wajen annabi. Ko akwai gidan annabi ka zaga? To ina kuma ga al'ummar Rasulullahi. Ya Muhammadu Rasulullah. Ma ankara dan yanzu kun san sane? Kun san sane? To sanen imani ake wallahi. Wani ƙato izo ya koya ma zakin sahabban manzan Allah. Kuma ya yi bambarin bam sai ce yana kare haƙƙin sa gida Fatimatu Zahra radiyallahu ta'ala anha. To cin mutuncin da yake. Da duk mutumin da ya zagi abokin babanka, wa ya zaga? Eh? Babanka ya zaga. Wanda ya zagi abokan manzan Allah sahabbai, wa ya zaga kenan? Sai Allah ya tsine masa sallallahu alaihi wasallam. Haka ita mana wanda ya zagi abokan annabi, ai annabi ya zaga. Wanda iya be su ba, annabi ya yaba. Kai ina ruwanka? Ɓangare kenan na satar imani. Na biyu sai wa'anda ce qur'aniyun, ba abin da za a yi kawai sai ya abin da qur'ani ya faɗa, ba ruwansu da hadisin annabi. Kaga yayi kama da wauta da jahilci, sun manta da qur'ani ƙolo ne, kai bai kai ma ƙolo ba a gaban annabi, titibiri ne. Eh, titibiri ne a gurin annabi yake karatu. Me yasa? Kaga duk nan tambaye ku zan. Ai duk qur'ani inda ka duba gabaki ɗayan qur'ani bai ce zakkar kuɗi a fidda kaza ba, zakkar dabbobi a fidda kaza, ko ya faɗa? Ya ce ne wa atu zakata. To a ina aka ce a fidda zakkar kaza kaza? A bakin annabi muka ce. Sallah raka'a biyu ta asuba babu a qur'ani. Haka ne? Magariba akwai sunan magariba ko a qur'ani? Babu. Isha'i ba. Azhar ba. Wanda la'asar na ji wal asali ita ma ba sallah ake ne ba, zamanin annaba ake ne. To ya a bakin wa aka ji su? Ka ganna a maka o ga da ana ganna masa yin annaba amma gani da zani. Zani a maka ga da ana ganna masa na yau gani da zani ne ka tabarbar. Dama namiji yana kama da mata. Bai shiga wani yughayyiranna ma khalaqa Allah, wani yughayyiranna khalaqa Allah ba. Bai gama ka canza sifa a ce a annabi ne ya daura. Dama haka ake aikin addini. To ya kuma gani a Qur'ani ba? Ai duk abin da ka sani na addini yana cikin Qur'ani. Tunda shi Qur'ani tibyanan li kulli shay'in ne, yayi bayanin komai, bai bar maka wani abu ba. To ya ba da an ce sarakoyin fari na sallah ne ki fatiha da sura ba, aka yi shiru. Ko ba fatiha da sura ba ne? Sai ya baya Qur'ani. Kuma an ce komai yana cikin ce i wata aya ɗaya ce ta gwaninta ta da duk wannan ilimin, wa ma atakum ar-rasulu wa ma nahakum anhu, idan ta tattara duk wannan ilimin. Ba shi ba ne? To ana sanan imani da wannan Qur'aniyuna din. Kun gane? Sai to kace ba ruwanka da annabi, to ba ruwanka da Allah. Addinin ubanka ne ko ubanka ne zo da shi? Wa ya zo da shi? Qur'anin wa aka saukarwa? Hadisin na waye? Duniya ta waye? Kai dan wa ka zama khairu ummatin din? To kace ba ruwanka da shi, to ruwanka da wa? Me ya bambanta ka da Yahudu? Ai sun yarda da Allah, annabi mu ne ba sai da shi ba. Me ya bambanta ka da Kirista? Ai ya yarda da Allah, annabi ne bai yarda da shi ba. Kaga shashashan banza. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bi. A'a, a'a, muna nan a gwada baka dan abu. Wannan da shi ake sanan imani. Sai kuma sane na ƙarshe shine haƙiƙanci. Kun ga na rantse muku da Allah, duk mai wa'azin da yake da tsoro munafiki ne wajen Allah da Annabi. To me za ka tsorata bayan Allah? Wani ya baka numfashi ne? Ko wani zai ɗauran ka ne? Walan tamuta illa bi iznillah. Ba za ka mutu ban ba Allah ne yi ba. To kuma me ya amfanin za ka riƙe mai mai a ce ba za ka faɗi gaskiya ba, me amfanin ka? Kuma duk mai wa'azin da ba a zazzage sa shege ƙarya yake, ya bar ra'ayin mutane. In ya bar ra'ayin mutane, ya bar ra'ayin Allah, to mutane za su ki shi. In ya bar ra'ayin mutane, Allah kuma ya ki shi. Ba wanda mutane su ki ka ba. Shine haƙiƙanci. A Dan Allah dan Annabi a fahimce ni. Kan a yi min wrong perception, a yi min a fahimce ni a kaikaice. Ni fa Batijjani ne. Tsantsar Ibrahimiyyi kuwa, fairiyi ne ni cikakke. Ni ko kwa rashin karatu na ne isa abin da na fuskanta a ɗariƙar Tijjaniya daban da abin da kowa ya fahimta. Ni ganin ta dai kamar makaranta ce ta Annabi da za a ce kai istighfari, ai duk mai laifi yana buƙatar istighfari, balle mu kamar ni da na farka daga bacci ma ta kila da zunubin zan fara. To in ban istighfari ba, me nake buƙata? Sai aka ce min salatin Annabi, ko dan maitata da Annabi da na bijire wa sunan da iyayena suka yi min na aro mai daɗi masoyin Annabi. Ai kuna ma ya ce wa salatin Annabi. In ko ba mu Annabi salati ba, uban wa zan wa? Da shi fa na farka, da shi kuma na saba, da shi nake doki, da shi nake zumuɗi, da shi nake kwana, da shi nake tashi, da shi ake so na, dan shi ake kina. In ba mai masalati ba, wa zami wa? Sai hailala, fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun, sadaqallahu alazim. An baka girmama Ubangiji da ya baka addinin Annabi, ya baka manzon Allah, wa za ka girmama? Me ya dariƙa da ya fita waɗannan? Me ya fita istighfari, salati, hailala? Menene? Babu. Da Allah, me laifi a ciki? Ku ga me laifin ta a ciki? Ni ban ga wani abin ki a ciki ba. Kuma aka ce mai wuridin nan safe da yamma dan daɗi, aka ce da magariba ma mu ƙara yin wazifa dan daɗi, har ga wata ranar Juma'a ake zikirin Juma'a. Wannan zikirin ba wai na Tijjaniya ba, da dukkan mai hankali ne. Hankalin ɗariƙar ne ta ƙwace. Sayyida Fatimatu Zahrawi da ta fara yin zikiri ran Juma'a, sai zama kuma ɗariƙa ta ara ta ɗora. Da Allah dan Annabi, meye laifi a ciki? To abin da sace muku hakikanci, wasu 'yan hauradanni ne suka hauro cikin ɗariƙar, sai su ce maka su ma Allah ne. A'a, wanda ya subhanallah, ka ji ku kamar ba ku sani ba. Akwai wanda bai sani ba ne? Ai ba ruwan dare ne, amma ba ƙoran ne ba ne kai ba za ka iya faɗa ba. Sai wani ya ce maka shi Allah ne. Ni kuma na duba na ga shamar ta yi duk abin da gani a ɗariƙar, ku auna shi da Ƙur'ani da hadisi. Fazinuhu bi mizanin shar'i, fama wafaqa faquzuhu wa ma khalafa fadaruhu. Ku auna da qaulul lahi wa qaulur rasuli, abin da i daidai ku riƙe, in ya saba ku bari. Ni ina leƙa ne sai na ga Ubangiji ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce a cikin halittar Allah akwai wani Allah ba Allah ba, da sai halittar ma ta ɓaci. Kuma dan raini sai su dubi waliyin Allah, kuɗubi, malami, waliyi, maɗaukaki, masoyin Annabi, mai bege irin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ba mutumin kirki ba ne, ba waliyi ba ne, ba kuɗubi ba ne, ba mai ban Annabi ba ne. Wai sai su ce wannan mutumin wai duk saban da kai wai ya ce ya ɗauke maka. Ai kaga ƙarya suke. Kyautar kowa kan neme ta da fasikanci, babu komai, kana da Shehu. Ka ji sharrin da suke wa Shehu. Shehun nan ba mutumin banza ba ne, zaɓaɓɓe ne. Mu da Annabi muka gan shi, kuma da annabin muke sansa. Wani ma sai ce ai duk abin da ka ci na haram ba komai, Shehu zai ɗauke maka. Dan Allah ba a cuci ɗariƙar ba? In haka ne, waye zai shiga? Waye zai shiga? Na ga fa ɗayan ta Allah nan Annabi ne ya zo da shi, sai da sallan nan Annabi ne ya zo da shi, gujewa fasikancin nan Annabi ne ya zo da shi. To ka je man kai fasikancin ka sai ka halatta wannan, ba kai da Allah bai na ruwan wani. To na me za ka halatta wa mutane Annabi ya gini ka ruguje, ka ce irin mu ƙyale ka? Na rantse da Allah sai na faɗa. Ina ma ai gwanda ka rubuta gidan babana ba je kotu. Amma abin da Annabi ya gina, ya gina la ilaha illallah, ya zo da iqamatu salati, ya zo da nahyi anil zina wal fasadi, ya zo da kaza kaza, ai duk a bari a ƙara na Annabi a kama naka. Ko kai ka haife ni, ko kai ne tsatsan Sidi Ibrahim kakana, ba sai na ci ubanka ba. To ai ban ga hujjar bari ba. In kwa na bari, na cuci alaƙa da na cuci amincin da yake tsakaninmu da manzon Allah. Ku gane, ku faɗa ku ɗariƙa gaskiya ce. Ni ilimi na ban kai in ce ga abin ki a ciki ba, ni ma a ciki nake tsadin gidikin, kuma har mutuwa ba zan bata ba ta min.
Amma dai ka ce ka ga Allah, shege ƙarya kake. To ya ce ba a ganta ila ta durkula amsar, kai ka ce ka gani, ya ina ka gani? In an magana ka washe Ibrahim ƙarya, ka gaya mana ta masa yadda ya ce ya ga Allah, ko yadda ya ce shi Allah ne, ko ya faɗa. To ne me za a rage ban ƙarya? Sai ku tara shegu a gida ta ai wannan da ƴaƴan hakika ne. Ka ga wa Allah yadda ka saba shari'ar manzon Allah. Wannan hanya uku matsala ce, idan mai hankali ya hankalta sai ya gane, shi kwaɗin kunne ya ji, jiki ya tsira. Na ba na so in bari, amma na sani wasu ba su sallar azhar ba. To ya za a yi muna magana a kaza mu zo mu bige da kaza? Muna maganar an shafa sallah haramci ne kuma mu ki. Ni dai na yi kan na taho, amma addu'a za mu yi a je a yi sallah. Khairul kalami ma qalla wa dalla, mafi daɗin zance ɗan ƙarami wanda ishiryar. Ina roƙon kuma da ni da ku Allah ya bar mu a fadar Rasulullah. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa san annabin da ya ajalin mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله يساك muku da khairan. Alhamdulillah.